Kwanaki biyun da suka gabata ne, wato ran 7 ga watan 4 na 2020, hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta umarci gidan talabijin na Arewa 24 da su dakatar da nuna shirin Kwana 90 da kuma Gidan Badamasi, inda aka aika musu takardar wadda hukumar ta bayyana dalilan na rashin tace fim ɗin kafin a haska shi a gidan talabijin ɗin. Wannan dalilin ya sanya wakilin gidan talabijin ɗin na Arewa 24 suka garzaya zuwa ofishin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano domin neman sasantawa da hukumar, wanda aka yi zaman ranar Alhamis da kuma ranar Juma'a. An yi wannan zama ne a babban ofishin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, inda kuma aka bayyana gidan talabijin ɗin kuskuren su da haska fina-finai ba tare da an tantance su ba, wanda ya yi sanadiyyar suka fara haskawa wasu sinasinai da ba su dace ba, har ya kai ga al'umma suna ƙorafi a kai. Bayan wannan jawabin na gidan talabijin na Arewa 24, sun amsa laifinsu tare da amincewa ba za su ƙara haska fina-finai ba tare da hukumar tace fina-finai ta tantance su ba. Sannan kuma waɗanda aka haska a baya za a cire duk sinasinan da ba su kamata ba kafin a sake haska su. A ƙarshe zaman dai an sasanta tsakanin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da kuma gidan talabijin na Arewa 24. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.